Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karan Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. Ko da Huwaila ta isa gida, tana shiga ɗakinsu ta wuce. Kayan ta ajiye ta shiga kiciniyar cire kayan jikinta da nufin watsa ruwa saboda zafi take ji a jikinta, sai ga Inna ta shigo. Ta ce, ya jikin yayar take, da sauƙi dai ko? Eh Inna, ta ce ma tana gaishe ku. Huwaila ta amsa mata tana kiciniyar ɗaura zani a jikinta. To madalla, Allah ya ƙara lafiya. Amin innar mu. Sai ta yi hanyar fita ta gota innar tana faɗin, Inna, bari na yi wanka na fito, akwai bad news. Tana jiyo tsakin innar har tana faɗin, kya ma zo ki fassara min wannan yaren naku. Dariya kawai ta yi, dab da za ta shiga ban ɗakin ta kuwa sake sakin dariya saboda tunowa da inna da idan kai mata turanci take balbale ka da faɗa wai kana zagin ta ne, amma kuma idan ka ji yadda ta riƙe kalmar yes da no kamar ita ce ta samar da su. Aka ta shige ta yi wanka, kana ta ɗauro alwala ta fito. Tana shiga ɗaki, wayarta da ke zube akan kujera mai cin mutum biyu ta ɗauki ƙara. Kujerar da rigimar Huwailan ce ta saka inna ɗauka daga cikin nata ta bata. Yanzu ɗakin ba iya kujera ba, har ƙaramin gado ne akwai wanda yayi Nazir ne da Kamal suka haɗa suka bata. Sun sauya nasu ne suka siyi wanda ya ɗan fi wancan, shine suka bata wannan. Ranar Huwaila murna har da taka rawa, sai da mama ta daka mata tsawa tana mata faɗan sharman da take yi sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Ta kuwa turo baki ta sake tabbatarwa da mama ita ɗin fa yarinya ce. Jin kira ya sake shigowa saboda wancan ya katse, ta nufi wajen, ta kai hannu ta ɗauki wayar tana kallon gilashin wayar, sai dai kasake ta yi tana ganin wani suna yana wulgawa akan sikirin ɗin. My blood, abin da aka rubuta kenan, ƙarshen sunan kuma hoton zuciya ne. Turƙa shi, wai naƙuda a ɗakin mayya. Ita ko wane ne wannan? Yaushe ma sunan nan ya shiga jerin contacts ɗinta a wayarta? Anya ba aljanu ba ne? Har kiran ya katse wani ya sake shigowa tana nazari akan yadda aka samu sunan kan wayar. Yana dab da katsewa ta ɗaga tana sallama can ƙasa. Ga wani tsoro na yawo da ita don hannunta ma da ta riƙe wayar rawa yake yi. Muryar yaya Nazir da ta jiyo sai da ta yi saurin cire wayar daga saman fuskar kunnenta ta shiga duba wayar. Sunan da ta sake gani abin da ya ɗaure mata kai. Jiyo sallamarsa da irin muryar da yake jefo mata magana tana jin sa ya sake sanyaya mata jikinta. Da ƙyar ta cire baki ta amsa masa sallamar. Ƙanwata, kin koma gida lafiya? Mm, lafiya ƙalau yaya. Ta amsa muryar ta na rawa. Anya kuwa, saboda na ji muryar ki na rawa, menene ya faru? Babu komai yaya. Kin tabbatar? Mm, shine kawai abin da ta ce masa, sai yayi mata sallama ya kashe wayar. Ta bi wayar da kallo. Ta fi minti 3 tana kallon wayar. Sannan ta miƙe a hankali, ta ɗauko riga doguwa mara nauyi ta saka. Ta nemi hula ta sanya a kanta. Kan kujera ta koma ta zauna tana nazarin abubuwa da dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta a fili zuciyarta na harbawa. Me yake nufi? Me ya yake nufi da ita? Kar dai ya ce, kai ina ba haka ba ne, ba ma zai yiwu ba. Haka ta dinga sakawa da kwancewa ita kadai. Sai da ta jiyo muryar Inna na faɗin, Huwaila, ba za ki fito ba tun ɗazu kin shige ɗaka kin kulle a ciki, ki zo ki faɗa min abin da kike nufi ɗazu. Da yake sun saba in dai magariba ta taho za a baje tabarma a tsakar gidan, kowace ta fito ta zauna. Wani lokacin a yi hira, wani sa'in kuma kowace ta duka wajen ambaton Allah. Jikinta babu cikakken kuzari ta miƙe ta fito, ta nemi waje ta zauna. To fa menene ya faru da ke da har ya sauya ki lokaci guda? Ke fa dama ba a gane gabanki da bayanki. Babu komai fa Inna, ta bata amsa saboda ita faji take yi kamar ma ba a duniyar take ba. Al'amarin yayan Nazir ne yake sake ɗaure jijiyoyin kanta. Me kike son faɗa min ɗazu ne? Inna da bata haƙura ba ta watso mata tambayar. Ɗazu ne fa yaya Zahida ke sanar min wai mijinta aure zai ƙara nan da wata 2. Waila ta faɗa muryar ta babu walwala. A yanda ta yi maganar zaka san maganar ta mata ɗaci sosai. Ikon Allah. Aure kuma, to Allah ya kyauta, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Bari zan kirawo ta in kwantar mata da hankali. Itar take da ciki dole a kwantar mata da hankali, idan ba haka ba komai na iya faruwa muddin ta sanya tashin hankali da fargaba a ranta. Haka dai na ce mata ta cire komai. Yauwa Inna, mun yi magana da ita akan kayan ɗaki. Allah Inna, ya kamata a sauya mata tunda shi ba yi mata zai yi ba. Ai ko shi yake da haƙƙin wannan, idan za ka yi wa mace kishiya ai ƙoƙari kake ka faranta mata ko don hankalinta ya kwanta. Bari zan yi wa yayyanku magana sai su same shi su yi masa magana, ba za a zuba masa ido haka nan ba. A'a Inna, kar ma ki fara, saboda ko an yi babu abin da zai yi mata wallahi. Ita ta san halin kayanta shi yasa ma ta faɗa min. Shi fa yanzu ba ta tata yake yi ba, hankalinsa kacokan yana ga aurensa da matar da zai aura ɗin. To ai shikenan, bari su zo sai mu ji me ya dace a yi mata. Allah dai ya kyauta.
Yawwa innar mu, amin ke dai, kowa yayi nagara ai kansa ko? Haka ne kam, inna ta amsa mata. Sai dukkaninsu suka yi shiru, kowace da abin da take rayawa a ranta. Ita Huwaila ma kacokan kan Nazir lissafinta ya koma. Zaira kuwa bayan tafiyar Huwaila da awa guda Ahmad ya shigo gidan, fuskarsa a ɗaure babu wata walwala ko fara'a. Ta saba da kayanta sai ta ɗauke kanta daga kallonsa, saboda ita yanzu dukkan wani abu da zai haɗa su ya ci mata mutunci ƙoƙari take yi wajen kauce masa. Shi yasa ko faɗa yake neman rufe ta da shi ba ta kuka, haka zai ƙaraci ihunsa da kauɗinsa ya yi shiru. Za ki tattara kayanki idan an kammala sashen can ki koma, amarya za ta tare a nan. Abin da ya furta mata kenan yana sake tamke fuska, sai ta ɗago tana kallon sa. Abinci take ci a lokacin, ɗan wake ne da manja, yaji sai tumatir da albasa da ta zambaɗa sosai. Haka kawai ta ji sha'awarsa ta kuma dafa abinta, shine fa ta zauna take ci. Ko baki ji me nace miki ba ne? To kawai ta ce masa, amma a ranta tana ƙudircewa babu inda za ta je. Bayan rainin hankalin da ya suburbuɗa mata na ƙara auren, shine har da wani cewa ta tashi ta bar wannan sashe saboda tsabar rainin hankali. Ta ga ginin da tsarinsa ai, falle biyu ne sai kicin ƙarami, ban ɗaki kuwa babu shi sai ma aka faso ƙofa daidai saitin ban ɗakin tsakar gidan, ta nan zaka fito ka shiga ban ɗaki. Shine dan tsabar rainin hankali irin nasa zai wani kalle ta ya ce mata ta koma can. Aiko za a yi ruwa da ƙanƙara, sai ta miƙe ta ɗauke kwanon da take cin ɗan waken ta fice daga falon. Yana ta binta da kallo, ya so a ce ta tanka masa ya juye mata tijarar da ya kwaso, sai ta tura masa aniyarsa. Tsaki ya ja wanda har sai da ta jiyo shi, saboda tana gab da ta bar falon ne. Sai ta girgiza kai kawai ta yi wucewarta. Zama ta yi a kicin ɗin ta ƙarasa cinye kayanta, ta siɗe kwano ta wanke hannunta, sai ta yi zamanta a wajen saboda ba ta son damuwa yanzu. Ta fahimce shi za kuma ta ci maganin zama da shi insha Allahu. Tana nan zaune ya shigo kicin ɗin yana ciccin magani yake jefa mata tambayar abincinsa. Bata yi magana ba ta miƙe ta ɗauki kwano ta shiga zuba masa ɗan wake. Wait, ba dai wannan zaki zuba min ba. Ya watsa mata tambayar da rainin hankali. Shi na girka, amsar da ta bashi kenan tana ci gaba da zuba ɗan waken. Dan a ranta ta ƙudurta ta fasa bashi shinkafar, ɗan wake zai ci tunda ta rage shi. Idan ya so ita an jima sai ta cinye shinkafar. Tana jiyo shi yana faɗin, to ba zan ci ba, ki sama min wani abun. Sai ta yi banza da shi ta ci gaba da abin da take yi. Sai da ta kammala haɗa masa tsaf sannan ta ajiye masa a saman kanta tana furta, bana jin daɗin jikina, ba zan iya komai ba, ka yi haƙuri ka ci wannan ɗin, an jima sai in yi maka abin da kake so. Ta koma ta zauna akan kujerar tsugunno, kamar ba zai ɗauka ba sai ya kai hannu ya wabci kwanon, saura kaɗan abin da ke cikinsa ya zubo. Tsaki ya ja mai ƙarfi ya fice daga kicin ɗin, sai ta bi shi da kallo tana taɓe baki da kafaɗa alamar ko oho. A gidan Bash kuwa falo suka fito suka yada zango, har sun zauna Bash ya kalli Yasira ya ce da ita ta kira masa Fatu a ɗaki. Ta miƙe ta nufi ɗakin ta ƙwanƙwasa, sai dai shiru, ta sake ƙwanƙwasawa har sau uku, amma babu alamun magana ko a zo a buɗe mata. Sai ta waiga ta dubi Ahmad da hankalinsa ke kan TV ta ce, kamar fa bata nan ko kuma bacci take yi, dan dai na buga bata buɗe ba. Sai ya ajiye remote ɗin hannunsa ya miƙe ya nufo ta. Bugawa yayi irin bugun da ko bacci mutum yake yi sai ya ji, amma shiru ba a zo an buɗe ƙofar ba. Sai kawai ya zaro makulli ya saka ya buɗe, ya tura ƙofar. Komai na ɗakin na nan yanda yake tunda babu abin da ta taɓa, don hatta kayan da ta zubo ta mayar da su. Sai ya nufi ban ɗaki ya tura ƙofar amma ya ga wayan, abin da ya tabbatar masa da bata nan kenan. Fitowa yayi, Yasira na biyo bayansa, ce mata yayi ta janyo ƙofar ɗakin, sai ya saka kai ya fice daga falon. Mara masa baya ta yi kamar wani raƙumi da akala, har wajen mai gadi ya ƙarasa suka gaisa, ya shiga tambayarsa ko ya ga fitar Fatu. Aiko nan ta zo ta wuce ina yi mata magana ma na ga kamar tana cikin damuwa, dan na ga hawaye akan fuskarta, sannan fuskarta duk a takure babu walwala. Allah ya sa dai lafiya. Ya ƙarasa bayanin nasa da tambaya. Eh babu matsala, cewar Bash, sai ya juya zuwa cikin gidan. Wato ma zuciya ta yi ta fice daga gidan ko shi bai ce zai yi fushi da ita ba sai ita ce mai zuciya. Aiko yanda ta fita dan raɗin kanta to ta dawo dan kanta, ba dai ya je yayo bikonta ba. Ai ba shi ne yake ta tafi ba. Yasira kuwa kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, wani daɗi da farin ciki ne suka mamaye zuciyarta. Ji take yi ina ma san da Fatu ta fita tana nan, da sai ta yayyaba mata maganganu sarranta waɗanda za su sake ƙuntata zuciyarta, su saka ta sake fahimtar ƙarfin ikonta. Ko da yake yanzu ma wannan ai kaɗai ya ishe ta, dama Hausawa sun ce yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ji take yi kamar ta ɗauki wayarta ta kira Momi da sanar mata wannan abin arzikin da ya same ta, kamar dai yadda malamin su ya sanar da su gashi hakan ce ta tabbata. Fatu ta tattara ta fice da sawayenta, kuma ta san ta fita kenan har abada, ita da dawowa sai a lahira idan ana yi. Kai a lahirar ma ba ta jin za ta bar ta ta dawo ta rayu da Bash ɗinta. Ita fa ba za ta taɓa bari wata ta shigo rayuwarsu ba, ta yi gogayya da ita, ta shigo gidanta ta rage mata jin daɗi da Da ta taka wani siraɗi na rayuwa kafin ta same shi. Ko da a ce Bash baya son ta, wallahi ba za ta bar wata mace ta raɓe shi ba. Ballantana ta san yana son ta, ita ma kuma tana son shi. Abinda ba zai taɓa yiwuwa ba kenan wai auren gurguwa daga nesa. Menene amfanin zaman da ta yi da shi a baya? Yanda ta sha sato kasa katse kafin ta samo kansa, sai yanzu ne da komai ya zame mata tarihi shine wata za ta kutso kai, ina ba zai taɓa yiwuwa ba. Zaune take kan kujera mai cin mutum ɗaya, hannunta riƙe da waya tana latsawa, sai dai jefi jefi take sakin murmushin da kana gani ka san da abin da take wayar ne ke faranta mata rai. Kiran da ya shigo wayar ta ne ya sake faɗaɗa fara'ar fuskarta, sai ta amsa tana sakin wani ƙayataccen murmushi. Amincin Allah ya tabbata ga sanyin idaniyata, ta faɗa tana sakin wani murmushi. Daga can ɓangaren aka amsa da ke ma haka gimbiyata, ya su mamsi. Sai da ta ɗan wani juya idanuwanta kamar mai maganar yana gabanta ta amsa masa da faɗin mamsi tana lafiya. To masha Allah, a miƙa min gaisuwa ta wajenta. Yayi maganar yana bata umarni. Insha Allah. Sai ta ɗan tsahirta kafin ta sake furta, amma dai zaka shigo ɗin ko? In Allah ya yarda bayan sallar magariba zan shigo ko dan na ga sarauniyata. Farin ciki ne ya addabi zuciyarta, musamman idan yana nuna mata babu wata mace a wajensa bayan ita. Ta san Hashimu na matuƙar ƙaunarta, haka zalika ita ma tana matuwar sansa da kishinsa. Ko kaɗan ba ta ƙaunar ta ga giccin wata mace kusa da shi, ballantana ma ta raɓe shi. Idan ka ga faɗanta dama da shi, to ta yi tozali da wata mace na alaƙantuwa da shi. Nan fa duk yanda aka so kai ruwa rana, to ba za ta sauko ba, sai da ƙyar da maƙyarƙyata. Shi yasa yake kaucewa duk wani abu da zai saka su haura sama shi da ita. Ina zuwa, bari zan kira ki. Ya dakatar da ita daga dogon tunanin zucin da ta tafi yi. Ogarku na kira, zaka tafi da rawar jiki ko? Ta faɗa tana turo baki haɗi da tamke fuska, tamkar ba fuskar nan ce ke fara'a ba. A'a, yaya ce take kira na. Katse zan kira ki. Sai ta saki ajiyar zuciya. Sannan ta iya katse kiran tana sauke wani numfashi. Ji take yi har kisa za ta iya yi akan soyayyar take yi wa Hashimu. Bata taba zata sansa zai yi iri sosai a zuciyarta ba, ballantana yayi yaɗo mai yawa. Ranar da suka fara haɗuwa ce ta shiga dawo mata kamar a faifan CD. Sanye take da kayan makaranta, wando ruwan ƙasa, sai riga milk da ratsin ruwan ƙasa a ƙasar rigar, haka ma hijab ɗin. Sai dai hijab ɗin ko gwiwar hannu bai sako mata ba. Karfe 8 daidai ta isa makaranta. Driver ko kammala faka motar bai yi ba. Ta balle murfin motar ta fice. Sauri take yi ta isa aji saboda malamin da zai shigo ba shi da mutunci, bai san uzuri ba kwata-kwata. Tana zama yana shigowa ta sauke numfashi. Hafsi ƙawarta na faɗin, cabɗejan, lallai kin tsallake tarko. Wata harara ta watsa wa Hafsi tana jan tsaki. Duk cikin malaman nan babu wanda ta ji ta tsana mafi munin tsana sama da sa Hashimu, wanda ya zo musu a matsayin ƙofa ne. Bai fi watanni 3 suka rage ya tattara ya bar makarantar ba, amma ba sa ga maciji da ita, ta tsane shi sosai. Shi ɗabi'arsa rashin son makara, shi yasa muddin ya riga ka shiga aji to ba kai babu shiga, ko da ma za ka shiga to fa zai haɗa ka da punishment ne mai wahala. Ita kuma Zulfa'u akwai ɗabi'ar makara, matsiyaci kawai. Ta furta ƙasa-ƙasa yadda Hafsi ce kaɗai za ta iya ji. Sai kuwa Hafsi ta kwashe da dariya tana faɗin, aiko duk wanda ya san tsiya ya kalli sa Hashimu ba zai ganta a jikinsa ba. Ki kalli handsome guy ki kira shi da tsiya? Ko motar da yake zuwa da ita wallahi ta fi ta principal. Cabɗijan, ai da kin ga jikinsa kin san babu tsiya a wajen. Har ta buɗe baki za ta yi magana ta jiyo sassanyar muryarsa na faɗin, you two get out. Tsam ta miƙe ta yi hanyar fita, ita kuwa Hafsi ta shiga neman bashi haƙuri. Sai dai ƙirmisisi sa Hashimu ya ƙi amsar haƙurinta. Haka ta bi bayanta da ta jima da ficewa. Har ya gama darasin ya fita, Zulfa'u ma bata ƙofar aji ta yi nata wajen. Ko da ya lura sai ya dubi Hafsi ya ce ta sanar mata idan an fita break ta zo ofishin malamai yana neman ta. Idan ko bata zo ba, idansa idan ta ranta sai ya ɓaci. Ko da ka sanar mata taɓe baki ta yi ta ɗage kafaɗa alamar ko oho. Sai ma ta ci gaba da sabgoginta har malamin da zai shigo na gaba ya shigo. A haka har aka fito break. Wai Zulfa'u ba za ki je kiransa Hashimu ba? Hafsi ta watsa mata tambaya. Suna zaune suna hirar novel ne. Wannan ta ce kaza, wacce ta ce kaza. Wajen dariya su tafa su saka shewa. Magana nake miki fa. Hafsi da bata daddara ba ta sake fartawa. Aiko Zulfa'u ta yo kanta kamar za ta dake ta, ta shiga hayayyako mata faɗi take yi. To uwata, ai sai ki ɗauke ni ki kai ni. Wallahi kika kuma yi min maganar wancan garan sai na fasa miki baki. Banza kawai. Me yayi zafi? Allah ya baki haƙuri. Ban sani ba, ta ja tsaki sai ta juya suka ci gaba da hirarsu. Suna cikin hirar wata prefect ta shigo take kiranta akan sa Hashimu na kiranta. Ke Zulfa'u Sani, ba da ke nake ba, ki je office ɗin sa Hashimu na neman ki. Kamar da dutse prefect ɗin nan take magana.
Haka Zulfa'u ta yi mata banza, sai ga ta ta taho gadan-gadan tayo kan Zulfa. Ba da ke nake magana ba, kina ji na kika ɗauke kai. Wai me na ci ban baki ba ne da zaki addaba rayuwata? Ki koma ki ce masa ya zo da kansa. Ta juya ta ci gaba da hararta. Har prefect ɗin ta buɗe baki da zummar cewar wani abu, sai ta yi ido biyu da Sahashimu da ke tsaye a bakin ƙofa. Hannunsa ɗaya zube cikin aljihun wandonsa. Alama ya yi mata da hannu akan ta wuce, sai ta bar wajen ta juya za ta fita daga ajin. Wannan sai ya janyo hankalin 'yan ajin, duk suka zuba masa na mujiya. Zulfa'u Sani, zo nan, ya yi maganar cikin kakkausar murya. Tsam ta miƙe ta isa inda yake, sai ya juya ya fice daga ajin, ita ma ta take masa baya. Suna fita wasu suka soma gulma. Wannan saɗin fasanta yake yi, shi yasa yake shanye dukkan abin da take yi masa. Cewar wata daga cikinsu, ita ma shegiyar ai tana son sa. Wace ce za ta ga wannan haɗaɗɗen saurayin ta ce ba ta so? Matsalarsa ɗaya baƙi ne, wata ta sake faɗa. Cap, lallai ma, ke baki san baƙin shine duniya ba, kuma in dai da uwar kuɗi baƙi ai ba aibu ba ne. Ke ni fa in dai kana da naira Allah ya sa ka fi kowa muni da baƙi a duniya, amma sai na aure ka muddin ka ce kana sona. Wata ma ta bata amsa, sai ajin ya ɗauka kowace na faɗin nata zancen. A can ofis kuwa bayan sa Hashimu ya shiga, Zulfa na bin sa a baya kamar jela. Kan kujera ya samu ya zauna yana bata umarnin da ta tsugunna, sai ta nemi waje ta zauna tana sunkuyar da kanta ƙasa. Haka nan kawai ta ji kwarjininsa na neman kashe ta. Yanda ta taho ciki da shi da ɗimbin tsiwa da irin rashin arzikin da za ta shuka masa, sai ta ji duk sun gudu. Ta kuma nemi dalili ta rasa. Kika ce na zo ko? To gani na je na ɗauko ki da ƙafata. Kin kyauta ko? Tambayar da ya watso mata kenan. Sai ta sake sunkuyar da kanta ƙasa ta shiga wasa da 'yan yatsun hannunta. Haƙuri take son bashi amma harshen ta yayi mata nauyi. Dago ki kalle ni Zulfa'u. Yanda ya ƙarasa jan ƙarshen maganar wajen sunanta sai da ya tilasta mata ɗago kanta tana kallonsa. Wani kwarjininsa ya sake lulluɓe ta. Haka wani abu mai tsini daga ƙwayar idonsa ya daki nata. Sai ta sake sunkuyar da kanta ƙasa. Me yasa kika raina ni? Ko ni ƙaninki ne? Ko kuma na yi miki kala da wanda bai san darajar kansa ba ne? Ka yi haƙuri. Furucin nata ya fita iya can ƙasan maƙoshi wanda shi ma da ƙyar. Baki da bakin amsa min tambaya ta, me na yi miki da ya janyo tsanata a zuciyarki har kike neman raina ni? Ya sake jefa mata tambaya. Har lokacin kuma kanta na ƙasa, sai ta fashe da kuka kawai ta shiga rera shi kamar me. Sakato yayi yana kallanta, bai hana ta ba ya ƙyale ta. Sai ta sake jin muryarsa na sake farta. Ina sauraron ki, idan kin gama kukan sai ki bani amsa ta ko? Ka yi haƙuri. Ta fisgo kalmar da ke neman sake makale mata a makoshi da ƙarfi. A'a, ai ni ke zan bawa haƙuri Zulfa'u Sani, ya furta yana ɗan murmushi, murmushin da ya kusa sumar da ita. Kasancewar idonta na kansa jin yana magana, sai kuwa gashi ya haɗa mata da murmushin da ya ɗauke ta ya jefa ta wata duniya na 'yan sakanni. Bata gazgata maganar Hafsi ba sai yau da take bin sa da kallo, kasancewar ya lamshe idanuwansa. A wannan ɗan taƙin har ta yi masa kallon da ya fisgo zuciyarta. So take ta sake ware idanuwanta a kansa, amma babu dama tunda ya buɗe idanunsa. Cikin muryar shagwaba ta ce masa, ka yi haƙuri, ba zan kuma ba. Haƙuri kawai sa Hashimu yake yi, saboda ko ɗazu kukanta shi kaɗai ya san yadda yake ƙona masa rai. Yana son ta lokacin da bai shirya wa hakan ba. Tun kwana biyu da zuwansa makarantar, ranar da aka yi wani speech kusan ita ce jagorar abun. Yadda take fidda kowane harafi a muhallinsa da yadda take al'amuranta babu shakka ko shayi sai ta burge shi matuƙa. Lokaci guda ya ji zuciyarsa na raya masa ya samu matar aure. Ungo, share waɗannan hawayen, ya furta yana miƙa mata hankacin fari ƙal da shi. Sai ta saka hannu ta karɓa ta soma share fuskarta. Yana kallonta da dukkan wani motsinta. Tashi ki je. Sai ko ta miƙe ta soma tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Sai ta je gab da ƙofar fita sannan ta waigo. Ya ɗan zame akan kujerar alamar gida zai yi, ta ce masa, to ka haƙura? Bai iya bata amsa da baki ba, sai kai da ya gyaɗa mata. Sai kawai ta saka kanta ta fice tana sakin murmushin da bata shirya masa ba. An koma break, don haka ajinsu ta nufa. Saɓanin da za ta je wajen nanin yan pre-nursery ta zauna su sha hira, ta siya abin da za ta siya ta zauna ta ci. Kasancewar nani ɗin tana ɗan siyar da kayan kwalama na yara wanda makaranta ta sahale mata. Tana shiga 'yan aji suka saki buɗa da shewa saboda babu malami. Biology ne zai shigo musu kuma baya jin daɗi kwana biyu bai zo ba. Sai wasu malaman suke ɗan shigowa gudun zaman banza. Sulaf manya, cewar wata daga cikinsu. Madadin ta ji zafi kamar yadda take ji a baya idan suka furta mata haka, sai kawai ta murmusa tana neman wajenta ta zauna ba tare ta tanka wa yarinyar ba. Zulfa, dukan ki yayi ne? Hafsi ta yi mata tambayar kula da yadda idanunta suka yi ja. To me yayi miki? Ta sake watso mata tambayar bayan ita Zulfan ta amsa mata da a'a. Babu komai fa, kin cika jaraba da bin kwakwafi wallahi. Cewar Zulfa tana tura hankicin sa Hashimin da ta taho da shi kuma tana sane a cikin jakarta. Dan tsaki Hafsi ta yi tana faɗin, kya ji da shi dai ko ma dai menene idan ta yi wari maji sai dai ki ji kamshi yarinya.
Zulfa ta bata amsa tana zaro littafin sa Hashimu. So take ta kwafe duka wani note nasa da yayi musu da bata yi ba. Bata so ya sake kama ta da wani laifin saboda yanzu jinsa take yi na daban, bata san kuma dalili ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.